A tsarin rayuwarka ka yi duk yadda za ka yi Alƙur'ani ya samu lokaci a rayuwarka. Wata garaɓasa ce da ba irinta. Annabi ya ce duk harafin da ka karanta na Alƙur'ani za a baka lada 10, duk harafi ɗaya. Alƙur'ani maganan Allah ne. Ba wani littafi a bayan ƙasa da Allah ya taɓa saukar da shi wadda darajarsa ta kai Alƙur'ani. Alƙur'ani ya zama yana da lokacinka. Kar a ce abin da ya rage na lokacinka shine Alƙur'ani ke da shi. Wani idan ya shiga sabgoginsa to bai da lokacin Ƙur'ani. Abin da ya rage na rara to shine Ƙur'anin zai iya samu. To abin da ya kamata kuma a ce Alƙur'ani yana da lokaci na musamman a rayuwarka, yadda cin abinci ke da lokaci na musamman a rayuwarka. Idan baka iya karanta Alƙur'ani baka tashi ka koya. Ka tashi ka koya. Kar ka mutu baka iya karanta Alƙur'ani. Baka ji kunyar Allah ba. Allah ya saukar da Alƙur'ani, Alƙur'anin nan maganansa ne, shi ne mahalicinka, kuma ya saukar da Alƙur'anin nan ne har da kai, domin ya saukar matalikai ne baki ɗaya. A ce ka koma ran da za ku haɗu da shi baka iya Alƙur'ani ba. Baka kyautata ba, baka yi makanka adalci ba. Alƙur'ani kuma yana ceto. Kai duk ka haƙura da wannan? Wadda bai iya ba ya tashi ya koya, ya tashi ya koya. Wadda ya iya ma ya ci gaba da koya, domin ilimin muka yake da shi daban-daban masu albarka. Ilimin muka yake ɗauke da shi daban-daban masu albarka. Saboda ka karka naɗa kafa ga barin Alkur'ani, karka ga kawai yanzu to tun da ka iya karantawan shikenan ka tsaya a wannan matakin. A'a, akwai malaman Qur'ani wadda in ka je gabansu sun dinga karanka da ilimin Alkur'ani. Wadda bai iya ba ya tashi ya nemi Alkur'ani. Wadda bai iya karanta Alkur'ani bai tashi nemi Alkur'ani. Za ka yi nadama da ɗan da na sani na rashin sanin ilimin Alkur'ani, na rashin sanin Alkur'ani duk ran da za ka bar duniyan nan.